Kaga wayannan masu yaban su suke kai 'yan siyasa mu suke baro su. A'a, kun san mutumin nan bai yi abin da ya dace wa al'ummarsa ba, dan me zaka zo ka ringa mashi yabo, kana waƙa, kana kuzanta shi, ka ce yayi komai, ka rufe duk abin da ya kamata ya gani? In da ma yana da shirin kyautata mutanensa, yanzu ka yi waƙa ka rufe. Mutane suna cikin yanayi, ana gaya wa shugaban ƙasa, har ya kira malamai dai ya ga wani irin mafita ya kamata ya samu. Kai ka je ka bugo uban waƙa, kana ƙoƙarin ka kawar da tunanin shi dangane da bukatan abin da zai tsare shi a lahira kai ya je wuta. Dan yanzu idan bai kyautata mutanen ƙasa ba, wuta zai je, kuma kana ɗaya daga cikin wanda suka zama sila. Ko ba haka ba ne? A daidai lokacin da ake bukatan attention ɗin shugaba, galibi shugabanni na gaskiya ko ba sa buƙata a raga gaya musu alkhairansu, suna so a raga gaya musu ina kuskuren su yake ne su gyara. Ba haka ba ne? Haka ne. Yanzu ko wannan yunkurin da aka yi na protest da ake so a yi, dan Allah bai zama wa shugaban ƙasa alkhairi ba? Yanzu yunkurin da yake ta yi ba ƙoƙarin ba ne ta yadda za a yi mutane yanzu su zauna lafiya. Ka duba magana da aka yi na salari, duk da abin da aka kara ya kamata ya fi haka, 70,000 ya kamata ya fi haka, dan shinkafa ta kai 80,000 yanzu. Amma dai duk da haka ai yayi ƙoƙari. Amma da aka yi magana ai ba a sa hannun ba sai yanzu. Kuma za ka ce wannan abin bai yi contributing ba? Sannan ga batun magana menene, ina shirin fitowa ɗin nan sai na gana maganan cewa an ba wa Dangote dama a siyan masa da ɗanyen mai, ba ma a dala ba, a naira, wanda hakan zai iya taimakawa man menene kuɗin man Najeriya ya sako ƙasa. To wani kawai ana cikin wannan yanayin, shugaban ƙasa hankalin shi ya fara da yan kan yana, sai ya zo ya ɓoye ce ai gaba ɗaya kai alheri, ba ma sai kar ma ka damu, kawai komai kayi, duk mutanen da suka yi korafi butulci suke maka. Ya taimake shi? Dan girman Allah, yanzu korafin da 'yan Najeriya suke game da halin da suke butulci ne? Butulci ne? Butulci ne ɗan Najeriya dan ya siya shinkafa 80,000 ya ce a sassauta, ya yi butulci? Da nawa yake siya kai haka? Butulci ne ɗan Najeriya da yana siyan mai 100, bai ma kai 200 ba, yanzu ɗan Najeriya ya zo yana siyan mai wajen naira 600, yana buƙata gwamnati ba ma ta da shi a 200 ba ma, ko 300 ne ma ta da shi zai haƙura. Butulci ne dan ya ce a masa adalci a da shi haka? Dan me zaka zo ka cin mutane butulci ake yi? Dan me zaka zo ka faɗa haka? Kaga irin mutanen da muke fama da su, wanda suke ɓannata gwamnati, suke hana gwamnati ta yi mutane alkhairi. Dan shugaba yanzu ka zo ka nuna mashi haka, to shikenan. Kuma ire-iren su ne fa suke zuwa su mamaye shugabanni, su nuna mashi kai komai. Ba su suka cuta daga gwamnatin Buhari ba? Duk su suka yi komai, suka ce komai ya tafi daidai a ƙasar nan. To ire-iren su ne fa. Ya ba za ka bari mutumin nan har ya kira malamai an ji daɗi? Yanzu maganganun da malaman nan suka yi sun fara tasiri. Shirin da ake ma ita kanta subsidy din ma ana tunanin kila iya dawo da ita. To amma mutane sun zo kana cewa a'a butulci ne, a'a kaza ne, a'a kaza ne. Dan Allah ku bari a gaya masa gaskiya, da Allah ku bari a gaya masa gaskiya. Kai shikenan, kai dan aljihunka ya cika, sai ka sa mutane na sauran na mutane ba za su cika ba. Shi fa talaka ba fa so yake aljihun shi ya cika ba ko ya hau mota irin taka, shi so yake dan shinka. Yanzu wallahi wani bidiyo da na gani sai na tsaya na ƙara kallo na mamaki, na ce kai, wai tukunna wani abin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Wai taliya ce yanzu wai ƙwaya ɗaya ta fara gagara talaka, yanzu raba ta biyu ake a sayar da rabi. Taliya fa biyu ake raba ta yanzu, ita ma an mata daidaita zan wannan rabin, madadin yanzu a sai maka 1,000 su kawo 500, ita ce matsayin rabin. Talaka yanzu bai iya siyan taliya a naira 1,000 da wani abu. Amma kaga miyagun mutanen da muke fama da su, miyagun mutane. Ba za ku bari a gaya wa shugaban ƙasa gaskiya ba. Shi yanzu ba nasara ba ne a ce yau ga shi duk wani haƙƙi na 'yan Najeriya ya sauƙi, ya je lahira ba yi da kes da wannan Najeriya, ba nasara ba ce? Mu muna son nasarar nan ko akan waye ne, ba wai sai lallai dan yankin mu ba, kowane yanki ne in ya zo zai saka Najeriya ta ci gaba, mu muna goyon bayan sa.
To kaga matsalar da ake fama da shi, mutane sun zama ga abin da suka zama, kowane ya je ya zauna kawai sai dai a bashi kuɗin da ba za ka taɓa gamsuwa da shi ba wallahi. In Allah bai rubuta za ka yi arziki ba, ko me za ka wa shugabanni, ko nawa za su baka sai ya kare, ba za ka yi arziki ba. In Allah ya rubuta za ka yi arziki, je ka kasuwa, Allah sai Allah ya ɗaga ka zama kamar Dangote. Ku daina tunanin hanyar da kuke bi kuna yi wa shugabanni ƙarya, ku yi tunanin cewa wannan hanyar ita ce za ta fashe ku ku yi kuɗi. Ƙarya kuke yi, inda za ku yi da tuni kun yi. Ku ba Allah kawai, ku bari a gaya musu gaskiya. Allah ya shiryar da mu. Daga ƙarshe ina magana game da protest da za a yi Abuja. Protest da ake ƙoƙarin yi, muna kira ga duk wanda ya zama dole, tunda an yi kira cewa a janye, wanda ba su janye ba su ji tsoron Allah. In ya kama dole za a yi, su yi shi cikin tsarin da doka ta tanadar. Kar su je su yi abin da bai dace ba. Akwai wani kuskure da ministan Abuja yake ƙoƙarin yi, shi kuma ya kamata ya kiyaye. Ya za a yi mutane su ce za su yi protest a Abuja? An ce a bari, sun ce a'a, sai sun yi, dokar ƙasa ta ba su dama. Tunda dokar ƙasa ta ba su dama, sai suka ce kuma sun nemi a ba su filin menene, Eagle Square. Kai ka ce ba za ka ba su ba saboda wai kai kana so ka gamsar da shugaban ƙasa ka yi ƙoƙari. Ai yanzu idan mabarnaci ya zo ya ce ga inda zai barna, it's easy to you ka bar shi a wajen, sai ka sa jami'an tsaro, kaga ka taƙaice iya inda zai je wa. In ma za a yi barna yanzu ba za a samu damar ɓarna tunda sun taƙaice inda za su tsaya su yi abin su. To sai ka ce ba za ka ba su dama ba, to yanzu gari za su bazu, kuma ba a san abin da zai faru ba. Ashe ya fi dama dama ɗin da suka ce suna son Eagle Square, a ce to gashi an ba ku dama. Daga nan kai kuma sai ka tura jami'an tsaro su gewaye wajen, sai a ba su su kayan su, sai a dinga kula da dukkanin wanda za su wuce iyaka, ana daddakile su. Haka ake protest. Amma kai ka ce a'a, kai ba za ka ba da dama ba. Kai wa ce kai wa ya baka dama kai haka? Wace doka ta baka dama?
Suna ganin karatun su na banza da su.
Karatu ne na banza na wannan. Shi irin wannan lamarin da ka gan shi ba abin shi da ƙarfi.
Babu.
Sai sa ai shi shugaban ƙasan ya san wannan ɗin abin, ya fara tunanin hanyar da zai bi ya daƙile abin ta hanyar neman malamai da sarakuna da sauransu. Kai kuma ka zo birge-birge, ka ɗauka na Rivers ne, ka ɗauka na Rivers ne. Minista ne fa, akwai bambanci tsakanin fa minista da gwamna. Duk wani abin da kake so wuri yake so duk dai yana yi ne saboda dai wai shugaban kasa. To in ka jawo mana matsala yanzu duk suka shiga suka faffasa shaguna suka yi waye. Ibn Taymiyyah zo wuce ya zo ya ga matasa suna zaune suna ta karta suna caca, sai bai ce musu kuma ba, sai ya wuce. Zaka ce ah, kar maka baka hana su ba. Yace a'a, ai tunda sun takaita a nan, ga a nan din suka zauna, to a bar su a nan din. Idan aka kora su to za su haye kadangan mutane. Amma tunda sun zauna a nan hankalin su na nan, to a bar su a nan. Ilimi kenan. To tunda sun ce za su yi a Eagle Square, wai har da wani kirkiro program, wai za ma a program ba ma a so a gansu a wajen. Dokar ƙasa ta ba su dama. Tunda har ma sun yi hankali sun ce ga inda za su yi, kaga kenan ɓanna ba za a samu, an takaita abin ma kenan, za a yi ta hankali kenan. To sai ka ce a'a, to sun shigo gari, sun shiga can, sun shiga can, ka san me za a yi a wajen? Kuma jami'an tsaro za su iya musu? Gaskiya wannan tunanin da minista Abuja ya tunani ne na banza, ba tunani ne mai kyau ba, ba tunani ne mai kyau ba. Ya kamata ya natsu gaskiya. Ba irin abin da muke buƙata a Abuja ba kenan. Kuma abin ana tunanin cewa zai wasu a Abuja nan. To kaga sai ya kamata ka ɗau matakin da ya kamata, ka bi mutanen nan a hankali. Tunda har ka ga matasan nan malamai na masa magana suna nuna wa malamai yatsa, kai yanzu duk ƙasar nan akwai wani wanda ya kai malami daraja? Abinda ba taɓa yi ba tunda aka kafa Najeriya, ba taɓa irin wannan abin ba. Matasa yau a ce za a yi magana, wani ma iya abin da zai ta adalci kawai shine ya ce maka Allah ya saka da alheri, amma wallahi sai mu yi. To wani in ya tashi a shar zai kitirmumo maka. Malami bai sha ba, bare kuma kai dan siyasa da yake ganin ka ma a banza a wofi. Malami na addini bai sha ba ma ya magana. Malamin ma da ya balansan kan duba Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum, irin maganganun da ya ta'adalci yi magana wajen minti nawa yayi akan shugabannin ƙasa, mintin da ya magana akan talaka su kiyaye kaf su fita zanga-zanga nan bai minti 2 ba. Amma wala an kaji kawai an kaji mutane maganganun suke, malam ko kai ma an baka naka ne, kada wani ma Tijjani wannan Tijjani gurin. Eh, ka gane akwai matsala ne. To a wannan matakin nake ganin cewa shi ministan Abuja ya kiyaye doka gaskiya. Wannan abin ba zai taimaki Abuja ba, kuma ba zai taimaki shugaban kasa ba. Mutanen nan tunda sun matsa, ka bar su su yi a Eagle Square din. Sai ka tura jami'an tsaro su tsare.
Su kiyaye duk abin da zai je ya faru mara kyau. Wannan ba tunani ba ne mai kyau, ba kuma tsarin shugabanci ba ne da ya kamata a duba. Allah ya kiyaye. A nan za mu tsaya, amma ga dan uwa, ku yi haƙuri, mu yi bako kuma lokaci na ci da yawa, ban san lokaci ya wuce ba. Za mu ba shi ko minti 5 ne ya ce mana wani abu, ɗaya daga cikin matasa.